لك العهد مني يا رسول فإنني أحبك حتى حين في القبر أدفن. يؤرقني حبك ليلي وكيف لا، ولا حسن إلا لحسنك يزين. عليك صلاة الله ثم سلامه، أتاك خديم قاصر وهو مؤمن. عليك يا كنز البرايا نبينا صلاة وتسليم وإنك مامن. عليك يا كنز البرايا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Masu kallon mu, barka da warhaka. Barka mu da sake saduwa cikin wannan shiri namu mai suna Duniyar Mu a Yau, wanda Nusu Nusu Minista ke gabatarwa tare da shehin malamin mu a Sayyidi Sheikh Malam Abubakar ta maulanmu Sheikh Malam Buhari da ke garin Magamin Mai Tarko, jihar Zamfara. A yau ma kamar kullum, insha Allah, kamar yadda aka sani, shiri ne da ya jibinci al'amuran musulunci da kuma al'umma, ta yaya za mu yi mu kawo gyara a cikin harkokinmu na yau da kullum. Kamar kullum, yau ma muna ɗauke da tambayoyi wanda cikin iko Allah muna sa ran malam zai amsa su. Akramakallah, barka da haka.
Alhamdulillah, masha Allah.
Masha Allah. Akramakallah, wannan tambaya ta mu ta yau kalma ce wadda take yawo a tsakanin al'umma a wannan zamani, wanda kuma kalmar tana wahalar da mutane ire-ire na marasa karatu, kuma ga malamai suna rarraba ta, wannan su kawo kaza, wannan su ce kaza. Mun dai kasa gane menene hakikanin abin da ya kamata mu sani akan wannan kalma. Kalma ita ce bid'a. Menene hakikanin bid'a? Shin bid'a tana da kashe-kashe, ma'ana rabe-rabe, ko kuma a'a, dukkan bid'a iri ɗaya ce? Shine muke son malam mana bayani, a faɗaɗa mana bayani a cikin wannan kalmar ta bid'a. Menene bid'a?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin fadlar shi da baiwar shi da karamcin shi da alfarma annabin shi sallallahu alaihi wasallam ya nuna muna wannan lokaci na wannan tambaya wadda take mai muhimmancin gaske. Babu shakka wannan tambaya tana da muhimmanci, ba don ƙarancin ko kuma rashin sani na ba ga abin da aka tambaye ni haƙiƙanin sani, amma dai albarkar zama da bayan Allah salihai, malamai masu ilimi, muna jin ana ta tadawulin wannan kalman, ana yawan maimaita ta, ana faɗinta, da sai a ce ban san me zan faɗa ba. Amma dai in muka yi amfani da abin da muka ji malamanmu sun faɗa ko sun rubuta ga littafansu, gwargwadon abin da Allah ya ƙaddarci mutum ya sani ko kuma ya faɗa nan, to ba mamaki ya zama in dai an nuhi Allah, an yi niyyar yi don Allah, kuma ana son a yi fahimta mai kyawu, ba mamaki ya zan abin ya isu ga zuciya kuma an fahimta ga mai neman ya fahimta. Domin ta'assubanci shi abe da daɗi, cewa wani shi ne wanda in ya faɗi magana za a yadda, wani ba za a yadda da shi ba. Duk shi ne abin da ya kawo mana matsala. Ita ko gaskiya ba ta canzawa, a kowane irin harshe ta hito sunanta gaskiya. Don haka muna roƙon Allah ya muna muwafaka. Hakika bid'a wani abu ne wanda ya zo a cikin Alƙur'ani mai girma, ya zo a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da bayanan malamai da ma'anoni na Larabci daban-daban. Idan an ce bid'a, A istilaha ta malamai na Ahlus Sunna wal Jama'a, ana maganan abin da ya saba ma bid'a, abin da ya saba ma sunna. Ko kuma an ce sunna, abin da ya saba ma bid'a. Akwai inda zaka ga ilimi zai zaƙalo abin da za a ce ma bid'a ya zan shine alkhairi. Akwai inda kuma za a zaƙulo a faɗi abu sunna ne amma kuma shari ne. Duk bincike ke kawo wannan da kuma fahimta a cikin addini. Kuma kowane abin ya zo ƙarara. Alƙur'ani yana faɗa muna inda aka yi magana sunna bid'a akan luga. Qul ma kuntu bid'an min ar-rusul wala adri ma yuf'alu bi wala bikum in attabi'u illa ma yuha ilayya, zuwa dai ƙarshen aya. Bid'a shine abin da aka yi min gairi misalin sabak, ba tare da wani abu ya riga ba irin shi. Abin da ka kirkira kai ka fara shi, kai aka fara ganin shi gare ka, to shi ake cewa bid'a. Sunna kuma abin da ba kai ka kirkira ba, ko menene ya zan kaga wani yayi ka bi. A luganci nake magana, bid'a shine abin da ka kaga kai aka fara ganin shi gare ka, to wannan ana ce mashi bid'a. Sunna kuma shine hanyar da ka bi ta wani wanda ba taka bace ba, ka kirkire ta ba, ka isko wani ko wasu sun bi, kai ma ka bi wannan hanya din, to ka bi sunnan wani ke. Kamar na faɗa, bid'a ana iya samun mai kyau, ana iya samun mara kyau. Sunna ma ana iya samun sunna da sunan sunna amma mara kyau ce. Wanda abin da sabon fara kawo cewa sunna mai kyau ba, saboda ita sunna da kyawu aka santa da mutum farko. Don haka sai na fara kawo cewa ana samun sunna mara kyau, saboda da an ce sunna to abu ne mai kyau kai tsaye. To amma ciki ana iya samun sunna mara kyau. Ko? Wannan shi ma hadisi ya nuna wannan. Za ka ji an ce bid'a dukkanta ko? Mu ɗauka hadisi ingantacce na Abu Najih, wanda hadisi yake cewa an Abi Najihin al-Irbad ibn Sariya qala wa'adana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam maw'izatan wajilat minha al-qulubu wa dharafat minha al-uyun. Qulna ya Rasulullah ka'annaha maw'izatu muwaddi'in fa awsina. Qala usikum bi taqwallahi was-sam'i wat-ta'a wa in ta'ammara alaykum 'abdun fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira. Alaykum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidina al-mahdiyyin min ba'di addu 'alayha bin nawajis wa iyyakum wa muhdathatil umur fa inna kulla muhdathatin bid'atun wa kulla bid'atin dalalatun wa kulla dalalatin fin nar. A'adana Allahu wa ajarana minan nar.
Amin bi jahi Rasulullah.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Abu Najih al-Irbad bin Sariya ya kawo wannan hadithin wanda Muslim ya ruwaita, ko a ce Bukhari da Muslim sun ruwaita. Ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya muna wa'azi wanda sai da zukata suka girgiza suka razana, idanuwa suka yi ta zubar da hawaye. Sai muka ce ya manzon Allah, kamar mai wa'azin bankwana, kamar wa'azin bankwana, ma'ana kamar yana wa'azi wanda gare shi shikenan ba zai ƙara zama a wannan ƙasƙantaccen wuri ba, shine duniya. Ya Rasulullahi, to kai mana wasilci. Manzo Allah ke cewa ina muku wasilci da ku ji ku bi. Ko da bawa ne Bahaushe ko Bahabashi ya zama sarkin ku, ya shugabance ku, kuna ganin ku ‘ya'ya ne, shi bawa ne, kun yi shi daraja, to ko shi ne ya umarce ku da alkhairi ku bi. Domin wanda ya rayu daga cikin ku Zai ga saɓani mai yawa kamar yadda muke ganin saɓani saɓani masu yawa yanzu. Sai manzo Allah ce to idan haka ya kama, alaikum bi sunnati, na umurce ku da riƙon sunnata, wa sunnati khulafa'ir rashidina, da sunna khulafa'i khalifofina ar-rashidina shiryayyu, ko almahdina min ba'di, wa'anda suke shiryayyu masu shiryawa bayana, bayan na wuce su za su shirya da al'umma. Abdu alaiha bin nawajiz, ku riƙi wannan sunnar tau da sunnar halifofi na shiryayyu bayana da heƙoƙinku da zagoginku, wanda haurun da in ka kama abu ba yakan kusa ya kuce maka ba, shine nawajiz, turami ko masu tauna, ku ciye su bin nawajiz. Sai manzo Allah bayan ya yi umarni da bin sunnar shi, sunnar halifofin shi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa iyyakum, kuma na hane ku, ma'ana ka shaidin ku, wa muhdathatil umur, da fararen abubuwa, al'amuran da suka faru bayana, ka shaidin ku. Fa inna kullu muhdathatin, da dukkan abin da yake farari, bid'atun, sunan wani abun bid'a.
Na'am.
Wa kullu bid'atin, dukkan bid'a, dalalatin, bata ce. Wa kullu dalalatin, dukkan bata, finnar, in baka dawo baka bi wannan bata to cikin wuta. Allah ya tsare mu daga bata, kuma Allah ya tsare mu daga bid'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu daga azabar wuta.
Amin.
To a wannan hadithin mutane sun ta afkawa cikin kurakurai masu yawa. In ma dai ɗayan biyu, ko dai rashin sanin abu haƙiƙa na abu da ake ci larabci, ko kuma rashin sanin, ba rashin sani ba, ko kuma son zuciya, ko dai rashin sani ko kuma son zuciya,
Zuciya ƙwarai.
ɗayan biyu.
Na'am.
Domin duk wanda ya ce kullu wai kala guda ce, to ɗayan biyu, ko dai son zuciya ko kuma jahilci. Allah tsaye mu da kowane.
Amin ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
In mutum ya ce kullu kala guda ce, to bai iya fasara Qur'ani, bai isa ba. Duk wanda ya ce kullu kala guda ce, to bai iya fasara Qur'ani.
Na'am.
Kamar Fir'auna da Allah ya aiko Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ƙaryata, aka nuna mashi dukkan mu'ujizoji, ayoyi, musamman ayoyin nan guda tara, ya ƙaryata. Sai Allah ce wala qad arainahu ayatina kullaha ko fakazzab. Mun nuna mai Fir'auna ayoyin mu kullaha, dukkanta, ya ƙaryata. In ka zo nan cewa zaka yi kullaha, dukkan ayoyin Allah, Fir'auna ya gansu?
Wane mutum?
Ayoyin zamanin Annabi Adam, Annabi Musa, Annabi Fir'auna ya gansu?
Bai gani ba.
Zamanin Annabi Idris, kakan baban Annabi Nuhu, Fir'auna ya gansu?
Bai gani ba.
Za ayoyin zamanin Annabi Nuhu, Fir'auna ya gansu?
Bai gani ba.
Mu'ujizojin Annabi Hudu, Annabi Salih, duk ya gansu?
Bai gani ba.
Mu'ujizojin zamanin Annabi Ibrahim ya gansu?
Na.
Mu'ujizoji guda tara aka nuna mai, ko na zamanin Annabi Musa. Mun ba Annabi Musa tis'a ayatin, ayoyi guda tara ko? To su ne kullaha ɗin. To me yasa aka ce kullaha, dukkanta?
Saboda duka ne.
Kuma Allah ya ce yayi idafan wannan ayoyin zuwa ga kanshi subhanahu wataala, sai ya ce haƙiƙa mun nuna mashi ayatina, ayoyin mu, kullaha, dukkan ayoyin mu gaba ɗaya mun nuna mashi, amma ya ƙaryata. Duk ayoyin Allah na sama ta ɗaya, sama ta biyu, sama ta har ta bakwai, ayoyin Allah cikin al'arshi da ma fawqa al'arshi, abin da ke sama al'arshi da ƙasa ta ɗaya har ta bakwai har ta tsara, duka ayoyin zamanin Annabi Isa, zamanin nan na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, abin da ke bayyana har ranar alƙiyama, duka Fir'auna ya gansu? Duka an nuna mashi su? To me yasa Allah ce duka kenan, ba duka ba?
Ba duka ba.
Kullaha tis, dukkan ta, amma bakin tara.
Daga tara na eh.
Kaga nan kullu bata ba da ma'anar gaba ɗaya ba. Sannan Annabi Ibrahim Khalilur Rahman alaihi salatu wassalam, da a cikin Suratul Baqara Allah ya ba mu kissar shi bayan kissar Uzairu. Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa wa idh qala Ibrahimu rabbi arini kayfa tuhyi al-mauta. Qala awalam tu'min? Qala bala walakin liyatma'inna qalbi. Qala fakhudh arba'atan min at-tayri fasurhunna ilayka thumma ij'al ala kulli jabalin minhunna juz'an thumma da'uhunna ya'tinaka sa'ya wa'lam anna Allaha azizun hakim. Mahallu shahida a cikin wannan ayan, bayan an nuna ma Annabi Ibrahim, Annabi Ibrahim ya roki a nuna mashi ayoyi na ya Allah ke raya matattu, yadda Allah ke raya matattu. Allah ya ce Ibrahim alaihi salatu wasalam, baka imani ba ne sai na nuna maka? Qala bala, ya ce Allah na yi imani, na yadda. Na yi haka ne liyatma inna qalbi, don zuciyata ta ƙara samun madadi, ta ƙara samun natsuwa. Ba liyatma inna qalbi don zuciyata ta natsu ba, a'a, dan ta ƙara natsuwa, dama natsatsa ce. Sai Allah ya ce fa khudh arba'atan min at-tayri, ka riƙi huɗu na tsuntsaye, tsuntsaye guda huɗu, ka karkato su zuwa gare, fasurhunna minhunna, ka karkato su zuwa gare ka. Ma'ana ya yanke su, ya yanke kawunan, ya riƙe kawunan ga hannun shi, sai ya saɗe uwar jikin da gashin da jinin da tsokar da ƙashin da hanjin da komai, ya a yamuce su, a yi musu dunkule kamar dunkulen rama misali, a kasa huɗu. A cikin wancan kashin, tun da rama tsuntsu huɗu ne ko? To a cikin wancan kashin akwai naman zakara, akwai na hankaka, akwai na ɗawisu, akwai nami dai guda huɗu. Nan ma cikin kashin akwai kowane kashi akwai gashin kowane ko kuma nau'o'an jikin kowane daga ciki. Sai Allah ya ce sun maja'al ala kulli jabalin, sannan ka sanya akan dukkan dutse, kulli jabalin, dukkan dutse, har dutsen zazare na nan Magami an kawo an sa. To me yasa aka ce kulli jabalin, dukkan dutse?
Daga hudun.
Duk wanda ya ce kullu gaba ɗai kala guda ce, to ko dai rashin sani ko son zuciya, ko kuma ya zo ya bayanin waɗannan kullu kullun na cikin Alƙur'ani mai girma, ya ce dukkan duci sai da Annabi Ibrahim ya bisa. To duci huɗu ne a duniya kawai, tunda an ce kashi huɗu, ya sa ga dukkan duci, dukkan duci arba huɗu, arba'atu jabali ko duci huɗu su aka ce sanya, amma an ce kulli jabali ko. To kuma ma Shehu Mushi Ibrahim radiyallahu anhu shi na cikin waɗanda ma ya ɗauki cewa bid'a ma ba sai an kasa ta gaba ɗaya ba, cikin Tabsiratul Anam fi anna al-ilma huwa al-imam. Shi abin da ya ɗauka bid'a duk abin da bai da asali a cikin addini, amma ko kai ka ƙirƙira abu yanzu ka samu abin suna, to zai zama sunna, don kana cikin halifofin manzon Allah shiryayyu, matuƙar shiryayyen kake, don ba a cewa bayan sahabbai ba wanda a shiryayye, dukkan musu batattu ne. Duk wanda ba shiryayye ba batacce ne. Sai ya zama idan ya bi sahabban to ya zama shiryayye shi ma. Wanda ya bi shiryayye shiryayye ne. Wasu ne ta khulafa'ir rashidina. Yanzu misali da zan kirkiro ƙungiya a sa mata suna Izala misali, sai a ce min misali a zamanin manzo Allah ba a yi ta ba, ba hujja ba ce. Ni na kirkiro ta da kaina, ko na sa mata Shi'a, wal iyazu billah, ko na sa mata kila JTI, Jama'atu Tajdidul Islam misali, ƙungiyoyin da muke da suna addinin musulunci, ko kuma ɗariƙa, ɗariƙoƙin waliyai. Wannan yana nuna cewa lallai kullu ba kala guda bace. Muna magana Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa, wanda shi Usman dan Fodio ta gama da Hullahu bi rahmatihi yayi bayanin kashe-kashen biɗa. Amma shi Ibrahim radiyallahu anhu ya ɗauki cewa duk abin da yake da asali a cikin shari'a to ba biɗa ba ne. Misali mu ɗauka kamar ƙungiyoyin da na kawo. An ce man sanna sunnatan hasanatan, idan abin da kake mai kyau ne ya zama sanna sunnatan, ya zama sunna. Duk da zamani ya zo da cewa mai yin sunna ma ana ce mashi dan biɗa, Mai yin bid'a ana ce mashi dan sunna, ahli sunna ko? Kamar da hadisi yake cewa la taqumu sa'atu hatta takuna sunnatu bid'atan wal bid'atu sunnatan. Kiyama ba za ta tashi ba har sai sunna ta zama bid'a, bid'a ta zama sunna. Wato mai bin sunna za a ce mai dan bid'a, mai bin bid'a za a ce mai ahli sunna. Kamar zamanin da muke ciki yanzu. Wannan hadisin kaga ya nuna mana wannan zamanin da muke ciki. La taqumu sa'a hatta takuna sunnatu bid'atan wal bid'atu sunna. Don haka sunna abu ne mai kyau, amma kuma ana iya samun mara kyau, sunnatan sayyi'atan, kamar da manzon Allah ya faɗa da lafazin sunna. Kamar yanzu misali ɗariƙoƙi wanda su kaga ba ƙungiya ba ne, misali aiki ne. Duk da kana cikin ɗariƙa kana shiga ƙungiya ma, in ƙungiyar ba ta saba ma ƙa'idan shari'a ba. Misali ɗariƙa, duk abin zaka zo ka ce kai istighfari, sai mu lura istighfari ba bid'a ba ne, sunna ne. Zaka yi salatin annabi, salatin annabi ba bid'a ba ne, sunna ne. Bi ayyi sigati, ta kowace irin siga kai salatin annabi ba zai zama bid'a ba. Matukar ka ce Muhammad salli, kuma ka ce Allahumma, ka ce salli ala Muhammad, an samu wannan cikin, to duk sauran da kai yabo ne. Duk abin da zaka yi cikin salatin ya zama yabo. Misali, don haka hadisin can da sayyidatuna Aisha radiyallahu anha cewa man ahadatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun, wa man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Duk wanda ya farar da wani abu ko a fi amrina, a cikin al'amarin mu wannan na musulunci, ma laysa minhu, abin da baya ciki, abin da baya ciki, a kula, ma laysa minhu, in baka san ma'ana ba kula da lafazin ma laysa minhu, abin da baya ciki. Sai manzo Allah ce fa huwa raddun, fa huwa mardudun alayka, an maida maka shi, Allah ba zai karɓa ba. Man amila amalan laysa alaihi amruna, wanda ya aikata aiki ba umurnin mu akan aikin, ba man amila amalan lamna amruhu ba, a laysa alaihi amruna, a kula, fa huwa raddun, fa huwa mardudun alaihi. Law asabta sunna wa asa'ata niyya fa mardudun amalu. Ko to amma ma'anar hadisin man ahadatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun, to in ma huwa minhu ne, ahadatha fi amrina hadha ma huwa minhu fa huwa maqbul. Man amila amalan huwa alaihi amruna fa huwa maqbulun, in laysa alaihi amruna ne fa huwa raddun. Wanda ya farar da wani abu a cikin al'amuranmu na musulunci, ma huwa minhu, abin da shi wannan abin da ya farar minhu yana daga cikin addinin musulunci. Ka ɗauki wani adadi wanda zamanin manzo Allah ba a ware wannan adadin ba, amma dai abin an yi shi, amma ba a ware adadin ba, sai ka ware gwargwadon da zaka iya. Kila saboda kula da hadisin can na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake cewa khairul a'mali ko afdalul a'mali adwamuha wa in qalla. Aikin da yahi falala, Allah ya so duk cikin ayyuka, wanda ka riƙe kana yi har ka mutu baka bari ba, ko da ɗan kaɗan ne, yahi wanda yayi miliyoya wata rana kuma bai yi, kuma in bai yi ba ma bai rankawa, in ya ga dama ne yayi ya tsaya da yawa, in ya ga dama ya bari. To kai da ka riƙe ɗan kaɗan amma baka bari ba haka mutu, kada goma kana yi, to ya yi falala, Allah ya son wannan aikin. Kila sai ya kare ma kanshi, ya ɗibe kanshi wasu adadoda, wani lissafi wanda zai riƙa yi har mutuwa. Ko ma Allah alƙawalin zai riƙa yin ibada da istighfari da salati da hailala ko da nafilfili ko da karatun alƙur'ani, ya riƙe tare da izinin shugaban shi, saboda istishfafin abubuwan da ake cikin ayoyin alƙur'ani mai girma, saboda faɗin alƙur'ani ba ƙaulun mudayyaqun ba ne, innahu la qaulun faslun ne, ba mudayyaqun ba. Don haka ma sai ya zama alƙur'ani mai girma abu ne mai faɗin gaske. To duk dai wanda ya aikata aiki ma huwa minhu fa huwa maqbulun, in ma laysa minhu ne fa huwa radd. Misali kamar ma laysa minhu, sai mutum ya ce to ai yanzu tun da dai abubuwa sun yi yawa, kila a samu inda mata sun yi tsada aure mafi yawa, babu kuɗin auren su, menene kaza kaza, sai ce babu komai, kana dan iya yin zina. Kaga ma laysa minhu ne, baya cikin addini.
Ko kuma za ka ɗan iya yin ƙarya don samun abin duniya, saboda yanzu in baka da abin duniya za a tsarge ka, za a kyamace ka da sauransu.
Ko kamar lafazin da wasu suke cewa ƙarya ke ci yanzu.
Misali, to kaga wannan ma laysa minhu ne. Ko ka ɗauki wani abu babba ka ƙasƙantar da shi ƙalƙashin wani abu mai girma. Misali, ƙila kana ɗaukar cewa azumi, sai ka ce misali zuwa ƙwadago ka samu abinci zaka ci iyalinka ya yi azumi. Kaga ma laysa minhu ne. Ko kuma kamar yadda wani malami ya fara bayanin cewa siyasa ta yi sallah misali, kaga ma laysa minhu ne shi ma.
Kuma ce
Komin kyawun siyasa misali, to bata kai sallah ba. Wannan ittifaqan malaman duniya ne. Duk dai irin wannan kaga ma laysa minhu ne. Ko kamar masu cewa salatul fatihi ta yi qur'ani, ma laysa minhu ne. Wanda ya ce salatul fatihi ta yi qur'ani ya kafirta, ya hita musulunci. Saboda ba abin da yake girma da qur'ani mai girma. Masu faɗin haka in 'yan ɗariƙa ne, in ma masu ɓatanci ga ɗariƙa ne, dai su ma sun shiga cikin wannan wajen ɓatanci. Ka faɗi lafazin da za ka yi ridda, kuma ba za a karɓi ma uzurin cewa ai kai maimaitawa ne kai ba, kaya nuhin shari ka faɗa ciki. Wal iyazu billah, Allah ya tsare mu. To muna maganar bid'o'i ne, abubuwan da suke babu lokaci yan uwa. Irin wannan samun lokaci aka yi bayani mai faɗi akan bid'a. Nas'alullah al-afwa wal afiyata wal islam wal imana wal ihsana fi din wad dunya wal akhirah.
Amin.
Allah ka yahi muna, Allah ya gyara zukatanmu, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim al-karim li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
To masu kallon mu, za mu dakata nan saboda ƙarancin lokaci, sai ku tare mu a tashar mu domin samun ci gaba wannan karatu ta manhajar mu na YouTube, wato Salama One TV YouTube channel. Ko ku tuntuɓe mu a wayar tafi da gidanka don gyara ko ƙorafi ko tambaya a bakin malam, sai ku tambaye mu a wannan lambobi kamar haka: 081 21505622 ko 081 6092 7966. Kada manta da ni mai gabatar da shirin Sanusi El Minister, tare da shirin malamin mu a Sayyidi Sheikh Malam Abubakar dan Maulanmu Sheikh Malam Buhari da ke garin Maganin Mai Tarko, jihar Zamfara. Mun gode, mun gode, mun gode.